A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan tambaya taka ta yau za ta ba mu damar mu tantauna akan hanta ta fuskar structure nata, wato halittarta da yanayin ƙirar da Allah ya mata, sannan kuma mu tantauna akan ayyukanta a jikin mutum, wato amfaninnikanta, wanne ayyuka take yi a jikin mutum ita hanta, wanda har ta kai ga ana kalanta mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Bayan nan kuma za mu daɗa tantaunawa akan cutukan hanta, domin cutukan hanta suna da yawa kuma suna da haɗari ƙwarai da gaske. Kuma akwai daga cikin cutukan hanta wacce take da saurin yaɗuwa. Da yake cutukan ta kala biyu ne, akwai na ɓangaren virus, ɓangaren ƙananan halittu wato microorganisms da suke samar da ciwon hanta, musamman hepatitis B wanda virus take samar da shi, da kuma ɓangaren ciwon hanta wanda ba na microorganisms ba, wanda yake faruwa sanadiyar imbalances na al'amuran jikin mutum da ciye-ciye da sauran dai abubuwa wanda ba microorganisms ba. Saboda haka ciwon hanta yana da haɗari ko ma wanne ne daga cikin kashi biyu nan da muka faɗa. Saboda haka za mu tantauna akan ayyukan hanta, domin jin ayyukanta masu yawa a jikin mutum zai ba mu damar mu san mahimmancinta ta yadda za mu yi ƙoƙari mu kare kanmu da ikon Allah daga cutukan nan na hanta masu haɗari. Wannan kenan. Bari mu koma bayan mu ji yaushe ne ma hanta take samuwa a cikin mutum. Hanta Allah yana samar da ita a jikin mutum da wuri daga zarar cikin mutum ya shiga, wato in an samu cikin mutum to ba daɗewa Allah yake samar da hanta. Akwai abin da ake cewa hepatic bud wanda yake faruwa a cikin endodermic layer na shi developing embryo ɗin a cikin sati na uku. A cikin wannan sati na uku akwai ɗan dungu da zai faru wanda muke kiransa bud a jikin ita wannan endodermic daga a ventral aspect nashi. Wannan dungu Allah ya samar da shi tun daga lokacin, kuma ake kiransu hepatocytes, wato cells wanda su ne suke cell ɗin hanta kenan, tun daga lokacin ake kiransu a haka. Kuma a cikin sati na uku da samuwar ciki Allah yake halittawa mutum hanta, daga lokacin kuma ta cigaba da girma kuma ta nemi masa amfani a yana ciki ɗin. Wannan kenan. Saboda haka hanta mun kalle ta fuskar abin da ake cewa anatomical division, za mu ga ta rabu kashi biyu. Akwai kashi na farko na dama wanda shine mafi girma, da kuma kashi na hagun shine ƙaramin ɓangare nata kenan. Hanta tana cikin jikin mutum daga ciki, gunda muke cewa abdominal cavity, wato ciki kenan. Amma an ce ciki a nan ba wai cikin timbi ba, a'a, ita ma zaman kanta take a ciki, ba wani abu da ya kunshe ta. Saboda haka a cikin jikin mutum tana daga cikin ciki, amma ɗan ɓangaren ta ya shiga cikin ƙirji. Abin da nake nufi nan shine location na ita hanta a jikin mutum shine tana ƙasan ƙirji kaɗan daga gefen dama, ko da yake wani ɓangaren ta kaɗan ya shiga gefen hagun, amma mafi yawancin jikinta ya fi ga ɓangaren dama na mutum, sannan kuma tana ƙasa da ƙirji, amma wasu daga cikin ƙasusuwan haƙarƙari wato ribs wanda suka haɗu suka yi thoracic cavity, to wasu daga cikin wannan ƙasusuwa na haƙarƙari sun ɗan lulluɓe jikin hanta kaɗan, amma jikinta da yawa bai shiga cikin ƙirji ba. Wannan shine dangane da mahallin hanta a jikin mutum. Wannan kenan. Sannan idan mun kalli kashe-kashenta, wato ɓangarori na jikin ita hanta ta fuskar physiological division kenan, wato yanayin aikinta, za mu ga cewa ita dai hanta tana da ɓangarori da dama ta fuskar aiki, gunda ake cewa abubuwan da ake kira lobes na ita hanta. Kowane lobe ɗaya, wato ɓangare nata, Allah ya samar da shi ta hanyar haɗa abin da muke kira a yaren likita lobules, wanda su ne suka haɗu suka samar da kowane lobe guda ɗaya. Shi wannan lobules kuma kowane lobule ɗaya Allah ya samar da shi ta hanyar haɗa abin da ake cewa hepatocytes, wato cells wanda suka yi differentiating suka zama cells na hanta kenan. Da su Allah ya samar da kowane lobule ɗaya, kuma da lobules da yawa Allah ya samar da lobe ɗaya, da lobe Kuma da dama Allah ya samar da ita hanta. Wannan kenan. Su wannan lobules su muke ɗauka a matsayin functional unit na hanta, wato su ne suke yin wannan mahimman ayyukan wanda suke extraordinary functions da hanta take yi a jikin mutum. To su ne functional unit da suke yin wannan aiki. Wannan kenan. Za mu tafi kuma yanzu zuwa ga ayyukan hanta a jikin mutum. Hanta tana da ayyuka da dama a jikin mutum. A taƙaice ko kuma a dunkule, ayyukan hanta za su kai kaman kashi 11, ayyuka daban-daban a jikin hanta, a jikin mutum wanda hanta take yi. Kuma kowane ɗaya daga cikin wannan ayyuka guda 11 da hanta take yi, idan har hanta ba ta yi shi ba, to gaskiya akwai matsala sosai a jikin mutum. Kaga kenan wannan zai nuna mana mahimmancin hanta da kuma yadda ya dace mu mutane mu tashi tsaye mu kula da lafiyar hantarmu, saboda magana ta gaskiya, idan hanta ta samu matsala a jikin mutum, to gaskiya an samu matsala babba, Allah ya kiyaye. Wannan kenan. Ayyuka na hanta ɗin nan an yi grouping ɗinsu group group guda 11. Kowane group kuma ba ina nufin aiki ne ma ƙwaya ɗaya ba. A kowane group na aiki akwai ayyuka daban-daban da take yi a cikin wannan group na ayyuka nata. Group na farko na ayyukan hanta shine za mu iya ɗaukarsa a matsayin metabolic function, wato ayyukan da ya shafi harkar narka abinci da tatsar energy ɗin cikin abincin da sauran sinadarai da gyara su su yi amfani ga jiki. Misali, a cikin ƙarƙashin metabolic function nata, guri ne wanda yake akwai abin da ake cewa maximum metabolic reactions da suke taking place, different metabolic reactions da suke faruwa a cikin hanta, kamar misalin metabolism na carbohydrate, metabolism na protein da sauran dai metabolisms daban-daban da suke faruwa a cikin hanta, wanda ke reaction ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Wannan kenan. Baya ga metabolic function na hanta, akwai kuma storage function nata. Shi storage function na hanta, watan yana nufin tana ayyuka wajen, tana da amfani wajen ajiye wasu abubuwa a cikinta, ta yi booking ɗinsu, ta ajiye su domin amfanin jiki a nan gaba, wanda idan har bata ajiye su ba, zai zama na za su wannan abubuwa za su bi fitsari ko bayan gida su fita su bar jikin mutum. Lokacin da aka zo ana buƙatar su kuma, sai ya zama na babu su. In har babu su kuma, da akwai matsala babba. To saboda haka hanta take taskance waɗannan mahimman abubuwa, ta adana su, ta ajiye su a cikinta. Lokacin da buƙatar ta taso kuma, sai ta releasing ɗinsu, ta sako su su dawo cikin jini do cikin jiki su amfani mutum. Wannan kenan. Daga cikin abubuwan da hanta take storing ɗinsu, take ajiyewa, akwai wato glycogen. Glycogen wani ka iya kiransa kaman wani abu ne wanda daga carbohydrate zuwa carbohydrate kuma, domin usulin carbohydrate ne kuma za a maida shi in hali yayi ya koma carbohydrate ɗin domin ya amfani jiki. Hanta tana ajiye amino acids a cikinta ta yadda idan buƙatar ta taso kuma sai ta releasing ɗinsu kuma su amfani jiki. Daga cikin amino acids da hanta take ajiyewa iri-iri, irin su glycine, alanine, valine, irin su phenylalanine, leucine, isoleucine da sauran different carbohydrates wannan guda 20 wanda ake samun su a cikin jikin mutum. Wannan kenan. Baya ga carbohydrates, hanta tana ajiye iron, tana ajiye folic acid da vitamins iri-iri kamar irin su vitamin A, vitamin B12 da kuma vitamin D. Tana ajiye su a cikinta, lokacin buƙata sai ta releasing ɗinsu su dawo cikin jini, su shiga jiki su yi amfani. Kaga kenan wannan shine kaman za mu iya cewa storage function, ta zama kaman store, ma'ajiya ko ma'adana ta wasu muhimman abubuwa da jiki ke buƙata, wannan in bata adana su ba za ta iya wa a neme su kuma ba a samu ba. Wannan shine aikin hanta. Group na biyu.
Group na uku na aikin hanta shine za mu iya ɗaukarsa a matsayin synthetic function. Synthetic function na hanta shine hanta tana ƙera wasu abubuwa da jiki yake buƙata, sai ta samar da su, ta ƙera su ta hanyar ta ɗebi wannan, ta ɗebi wannan a cikin jiki, ta haɗa da kaza da kaza ya zama kaza, shikenan sai jiki ya amfana da shi lokacin da ake da buƙata. Misali na synthetic function na hanta, hanta tana iya yin abin da muke kira gluconeogenesis, wato samar da glucose lokacin da babu shi ko kuma lokacin da ya karanci ake da buƙatarsa. Saboda haka hanta tana ɗiban abubuwa a cikin jiki waɗanda su ba glucose ɗin ba ne, ta haɗa su, ta harhaɗa su ta hanyar abin da muke kira biosynthetic, ta samar da glucose kuma ya yi amfani a jikin mutum, wanda in ba ta samar da shi ba za a iya shiga wani hali, in halin ya tsananta ma za a iya kaiwa ga rasa rayuwa. Saboda haka hanta tana da wannan aiki na synthetic function. Kuma ba gluconeogenesis kaɗai take yi ba, baya ga gluconeogenesis tana samar da abubuwa irin su plasma protein, irin su protein daban-daban, inda banda protein ɗin immunoglobulins, su wannan su ne ba daga cikin abin da hanta take samarwa. Wannan shine synthetic function, aikin hanta na uku kenan. Aikin hanta na huɗu shine secretion of bile. Secretion of bile ma'ana shine tana samar da wani sinadari a jikin mutum da ake kira bile, kuma ta samar masa da kalarsa da muke cewa pigment of bile kenan. Shi wannan bile mahimmancinsa ina da yawa a jikin mutum, domin aka ce a rasa shi za a iya rasa rayuwa, amma bayan abubuwa sun sakwarkwace in har ba a ɗauki mataki ba. Saboda haka hanta take samar da shi, ta yi secretion ɗinsa. Ina da matuƙar mahimmanci shi bile ƙwarai da gaske. Saboda haka kaga kenan tana secreting na shi bile kenan. Shi bile ɗin nan wani sinadari wanda ya ƙunshi bile salt, bile pigment, akwai cholesterol, akwai fatty acid da lecithin duka a ciki. Saboda haka hanta tana samar da shi, kuma tana samar da a cikin ƙarƙashin dai secretory function nata, tana samar da wasu abubuwa da suka shafi hormones wanda ake ƙera thrombocytes, abubuwan sinadaran jini da shi. Duka ina cikin secretory function na ita hanta kenan. Za mu iya ɗaukar shi secretory function ɗin nan nata a matsayin aikinta na huɗu kenan. Baya ga wannan, hanta tana da muhimmin aiki wani a cikin ayyukan hanta ɗin ma shi wannan ina da matuƙar muhimmanci, shine excretory function nata, wato tana kwashe guba ko abubuwan da jiki baya so, ta kwashe su daga jiki, ta shirya su ta yadda za a iya ƙoda za ta iya samun damar tace su, ta kaɗa su fitsari ko gumi ko makamantansu dai su samu su yi waje, wanda idan har hanta bata sarrafa su ta yi excreting ɗinsu ba, za su iya halaka mutum idan suka yi accumulation, suka taru da yawa a jiki, hanta ba ta yi wannan aiki ba, za su iya halaka mutum. Wannan excretory function na hanta ya shafi tana excreting ɗin abubuwan da ake cewa heavy metals kamar irin su lead, arsenic da sauransu, kuma tana excretion ɗin cholesterol da kuma bile pigment. Shi kalar wancan bile da muka yi magana ta samar da shi, ta sa masa pigment wato kala. To wannan kalar tasa idan aka batta a jiki ba a cire ta ba, bayan ya yi amfanin da zai yi, shi bile ɗin ya gama, ya yi degradation, ya lallace, to hanta take tace shi kuma ta tace kalar tasa, ta yi excreting ɗinta out, hanta ta ƙara tarka a ƙoda kuma ta taimaka ita ma ta tarkata su, ta kaɗa mafitsara su yi waje. Wannan shine excretory function na hanta a matsayin aikinta na biyar. Sannan hanta tana taimakawa ta ɓangaren abin da ake cewa heat production a cikin jiki, wato jikin mutum yadda Allah ya tsare shi.
Yana so shi jiki ɗin i zamana ɗumi, temperature nasa ya saitu around 37 degrees. In ya wuce haka, ya wuce 37 degrees Celsius, to kar ya wuce da yawa, amma in ya wuce da yawa to akwai matsala. In kuma ya yi ƙasa da 37 degrees ɗin, again ya yi ƙasa da yawa, to za a ji matsala nan ma sosai. Saboda akwai buƙatar jiki kenan ya saita temperature nasa ta tsaya around 37 degrees, wanda yake shine normal temperature na mutum. To hanta tana samar da heat. Wannan heat shi ike taimakawa zafin da kake fitarwa da ɗumin iska ta numfashi. Wannan ɗumin iska ta numfashi ina rage ɗumin cikinka, wanda idan da hanta ba ta samar da wannan ƙarin ɗumi ɗin, to zuwa wani tsawon lokaci ya zama ka gama fitar da ɗumi, ka sauke temperature na cikinka ta hanyar iskar numfashin nan mai fitowa akai-akai da ɗumi. So da ike hanta tana samar da ƙarin wani heat ɗin a cikin jiki, wannan sai ya ba da dama heat ya yi balance, a samu balance of temperature ta tsaya within the normal range a cikin jiki kenan. Baya ga sannan shi wannan heat da ke producing yana faruwa ne saboda yawan metabolic reactions da reactions masu yawa masu mahimmanci da suke faruwa. Wasu reactions ɗin daga ciki exothermics ne. To saboda haka wannan heat da suke producing, tun dama adatan dukkanin exothermic reaction yana samar da heat ne, ita kuma tana yin su da yawa wannan reactions wanda suke, they are all exothermics. Saboda haka tana producing din heat wanda yake taimakawa wajen balancing da daidaita temperature na jiki. Saboda shi jiki ko da yaushe ina nan ne yana da buƙatar a samu abin da ake cewa homeostasis, wato daidaituwar al'amura su tsaya tsaka-tsaki, kamar shi zafi ɗin kar yayi yawa, kar yayi ƙasa da yawa, ya tsaya daidai, misali around 37 degrees centigrade. Saboda haka wannan shine normal temperature. Hanta kuma tana taimakawa wajen daidaituwarsa. Baya ga heat production, hanta tana da abin da muke cewa hemopoietic function, wato aikin samar da jini. Saboda shi jini a jikin mutum kullum ana samar da shi ne, wani yana mutuwa, yana lallacewa, ana fidda shi baka sani ba, wani kuma ana da samar da sabo. Saboda haka wannan aikin samar da jini din shine hemopoietic function na hanta, tana taimakawa. Musamman shi hemopoietic din function nata yana faruwa lokacin da mutum yake ƙaramin yaro, kamar jarirai haka, kan haife su da zuwa bayan haihuwarsu kaɗan, lokacin da suke abin da muke cewa fetus, musamman in suna ciki. To hanta tana da rawa da take takawa sosai wajen samar da jini, domin kuwa tana taka rawa wajen process ɗin da muke kira erythropoiesis. Tana taimakawa wajen ajiye iron da vitamin B12. Su iron da vitamin B12 ɗin nan sharaɗi ne lokacin da za a samar da RBC, wato za a yi taking process na erythropoiesis zai samu, za a yi shi a samar da ƙwayoyin halitta jajaye na jini. To daga fara samuwarsu zuwa su yi maturity ɗinsu, dole ne ana buƙatar iron domin a sa musu hemoglobin da sauransu dai. Ana buƙatar vitamin B12 don su zama sun zama matured enough. To wannan abubuwa hanta tana ajiye su kuma tana samar da su, tana bayar da su lokacin da ake buƙata. Kaga kenan ta taimaka wajen me? Wajen samar da jini. Shi yasa muka ce tana da hemopoietic function ita hanta, wanda yake faruwa wajen kera abin da muke kira RBC, wato erythrocytes da kuma thrombocytes, wanda dukkansu a cikin jini suke, kuma ana samar da su akai-akai kusan yau da kullum. Wasu na mutuwa ana kero wasu, suna gama fitowa da sauransu dai. Saboda haka hanta tana taka rawa ƙwarai. Wannan hemopoietic function shine za mu iya ɗaukar sa a matsayin aikin hanta kamar na bakwai kenan. Baya ga shi wannan hemopoietic function, hanta tana da ƙarin ayyuka mahimmai a jikin mutum, wanda su kuma za mu iya ɗaukar su a matsayin kamar a aikin hanta na takwas kenan. Rukuninsu shine hemolytic function.
Shi wannan ƙwayoyin halitta na jini wanda na bayyana maka ɗazu yanzu yanzu na cewar ana samar da su ne akai-akai, ana samar da wasu, wasu suna mutuwa, haka jiki yake ko da yaushe. To wanda suka gama amfaninsu, su ƙwayoyin jini ɗin, musamman su red blood cells, idan har ba a sarrafa su, aka diddiga su, aka tace su, aka fitar da su waje ba, to akwai matsala, za su iya halaka mutum, musamman su wannan erythrocytes, wato wanda muka fi sani da jajayen ƙwayoyin halitta na jini. To lallata su bayan sun gama amfani, a diddiga su, a tace wani abin a kaɗa shi waje ya fita, wani abin ajiye shi a jiki ya yin amfani kamar iron. Wannan aikin shi ake cewa hemolytic function, kuma hanta ce take taimakawa ƙwarai da gaske sosai wajen yiwuwar shi hemolytic function ɗin. Saboda su ƙwayoyin halitta jajaye na jini, wato erythrocytes, yawanci daga sannan aka kammala ƙera su a jiki, aka samar da su, suna da abin da ake cewa life span, wato tsawon rayuwarsu baya wuce kwana 120, kamar dai kiyasin wata 4. Saboda haka wannan rukuni na jajayen ƙwayoyin halitta da aka samar, in sun wata 4 za su lallace, sun tsufa, ba za su iya aikin da ya dace su yi ba na raba oxygen, za su mutu. Hanta take riddiga su, kuma dama already ana samar da wasu fa kafin wayannan su mutu an samu. Kullum a cikin samarwa ake, kamar da yadda tsarin mutanen duniya ake, kaga kullum mutuwa ake kuma kullum haihuwa ake. Wannan zai sa sai kaga baka gane raguwar duniya cikin sauƙi, baka gane raguwar adadin mutanen duniya ko karuwarsu a cikin sauƙi, saboda a kullum wasu za su mutu kuma a kullum za a haifi wasu. So kamar haka su ma jajayen ƙwayoyin halitta na jini, erythrocytes, suke. A kullum wasu sun cika kwana 120 ɗinsu, kuma a kullum an ƙero wasu. Saboda haka sai kaga jiki ba zai rasa jini ba. To wanda suka cika kwana 120 ɗinnan nasu, suka kai muddar life span nasu, to ita hanta ce take lallata su, ta tace su kuma ta sarrafa su, su fita su bar jiki ta hanyar bayan gida ko fitsari ko gumi. Wani sinadaran kuma na cikinsu wanda yake da amfani za a iya tace shi, ita dai hanta tana iya riƙe shi kuma ta yi storing ɗinsa kamar iron, domin an zo samar da wani hemoglobin ɗin ta sake shi ya yi amfani. Wannan shine aikin hanta na hemolytic function. Sannan akwai inactivation, za mu iya kiransa, na hormones da kuma drugs, ƙwayoyin magunguna da kuma hormones da jiki yake samarwa, tana catabolizing ɗinsu, ta sarrafa su, kamar irin su insulin, irin su glucagon, irin su cortisol da sauransu, da estrogen da sauransu da haka, da kuma ƙwayoyin magunguna, musamman magungunan bature, idan sun gama amfani suna da guba. Wannan gubar da sauran dai abubuwa duka hanta take activating ɗinsu, wannan a ƙarshe dai a fitar da su ta hanyar bile ko kuma ruwan bile, wato ruwan matsalmama, ko kuma fitsari. Bayan inactivation na hormones da drugs a matsayin aikin hanta na tara, akwai aikin hanta na 10, shine defensive function. Shi wannan defensive function nata wanda yake yinsa shine reticuloendothelial cells nata, wanda muka fi saninsu da Kupffer cells. Wannan Kupffer cells su ne suke taimakawa ƙwarai a harkar defense na jiki, domin suna da capacity. Su wannan reticuloendothelial cells suna da dama na su kama bacteria daga cikin jini, su matse ta, su kashe ta, su riddiga ta, ta lallace, su yi scattering din cell wall nata, duk wasu organelles nata ita bacteria din su fita su lallace ta mutu, ta yadda ba za ta iya sanya maka cuta ba. Misali, idan mutum ya haɗisa aka samu wata bacteria ko mai sa gudawa ko mai sa zazzaɓi ko mai sa dai wani abu haka ta shiga jikin mutum bisa tsautsayi, ko ta hanyar rashin wanke hannu, ko ta hanyar contaminated food, abincin da yake ya lallace, ko ta hanyar dai kazanta, ko ta kowace irin hanya dai bacteria ta shiga cikin jikin mutum, to idan Allah ya kiyaye, kafin ta sa masa cutar tana nan tana yawo a cikin jini. Idan ta je wajen hanta, karab hanta ta kame ta kafin ta sa cutar, to su wannan reticuloendothelial cells na cikin hanta za su kama wannan bacteria, su kashe ta, su riddiga ta, su lallata ta, Cikin sauƙi, kai ko baka ma san an yi wannan yaƙi a cikin jiki ba. Wannan aiki shi muke kira phagocytosis kenan na hanta. Za ta yi phagocytosis, shine ta kama bacteria ko wata microorganism na cikin jiki ta lallata su, ba za su sa maka cuta ba. Kaga ta ba da gudunmawa wajen garkuwar jiki kenan ita dai hanta ɗinnan da muke magana. Saboda haka wannan defensive function na ita hanta shine aikinta kenan na 10 da muka lissafa. Sannan baya ga defensive, a cikin dai shi ƙarƙashin defensive function ɗin, tana samar da wasu abubuwa da ake kira interleukins da kuma tumor necrosis factors. Su wannan interleukins da kuma tumor necrosis factors suna taimakawa ƙwarai da gaske a harkar immunity, wato tsaro ko kuma garkuwar jiki na bil'adama. Idan mun zo tantaunawa akan immunity, za mu ji mahimmancin su wannan interleukins da kuma tumor necrosis factors, wanda duka ita hanta take samar da su. Su dai wannan reticuloendothelial cells na ita hanta ɗin suke samarwa. Kaga kenan duka dai a cikin harkar tsaro na jiki hanta ta ƙara ba da gudunmawa a nan. Aikin hanta na 11 shine detoxification na abubuwan da suke toxics, wato detoxification function hanta tana da shi. Wato abubuwa masu guba, ko da guba ɗin ce mutum ya sha, in dai ba wacce ta yi ƙarfi da yawa tafi ƙarfin mutum ɗin ba, ƙarfin hanta ɗin ba, hanta za ta iya detoxification ɗinta ta mai da ita ba guba ba. Tana yin haka ta hanyoyi guda biyu muhimmai. Misali, tana destruction ta hanyar ta yi metabolic reaction ko metabolic wannan degradation na shi toxic material ɗin. Abin da yake mai guba, hanta za ta iya kama shi ta yi metabolizing ɗinsa, ta riddiga shi, ta yi ta hanyar reactions daban-daban ta lalata shi ya zama da guba ne, amma yanzu kuma hanta ta mai da shi ba guba ba. Don haka idan da zai kashe ka saboda wannan guba, to yanzu hanta ta tseratar da kai da ikon Allah, sai ya zama na ba zai kashe ka ba. Kaga ta yi maganin guba kenan. Takan yi aikin detoxification ɗin ta wannan hanya. Takan yi kuma again shi dai detoxification ɗin, takan yi shi ta hanyar ta yi converting na toxic material ta mai da shi zama non-toxic ta hanyar conjugating abin da ta yi conjugating ɗinsa da abubuwa na wanda za su mai da shi sun canza chemical property nashi, ya tashi daga mai guba ya zama mara guba. Saboda dukkanin yawancin guba-guba da ake da su suna da abin da ake cewa functional group. Idan ka cire wannan functional group din, kuma kowane chemical substance ma in ka cire functional group na shi, kaga ya tashi daga wannan chemical din. Misali, idan ka ɗauki kamar amino acids, ina da functional group, wannan shine ke wannan group din da yake kunshe da nitrogen din. So idan ka cire wannan functional group, abin da zai rage ya zama ba amino acid bane kenan. Kuma dukkanin wasu properties na amino acids za a neme su a rasa, babu su daga cikin wannan amino acid saboda an cire masa functional group. So haka su ma guba guba da muke sha suke shiga jikin mutum, so suna da functional group. Saboda haka ita hanta za ta cire wannan functional group na ita wannan guba, ta cire shi, ta yi canza shi ya zama wani abu daban, ta haɗa shi da wasu ions da suke akwai, ta haɗa su tashi wani chemical compound daban wanda shi ba guba ba. Shi kuma ragowar wannan da aka cire masa functional group ɗin, ta sanya masa kaman abubuwan da suke sulfates haka ko glucuronic acid da sauransu dai, wanda za su zama sun tashi su ma ba guba ba. Wannan guba dai ta tarwatsa ta, yanzu ta zama ba guba ba. Wannan shine muhimmin aiki na hanta take, wanda muke cewa detoxification function na ita liver. Wannan kuma shine ya kawo mu cikar lissafin ayyukan hanta guda 11 wanda take yin su a cikin jiki.
Kaga kenan wannan zai nuna mana mahimmancin hanta. Saboda wannan ayyukan da muka faɗa guda 11 nan yanzu da muka zayyana su, idan har ba a yi su ba, kai ba ma dukansu ba, da za a wari ƙwaya ɗaya daga ciki, kamar misalin wannan metabolic function ɗin da yake faruwa a cikin hanta, a ce aikinta na farko da muka faɗa kenan, a ce hanta ta daina yinsa kwata-kwata shi kaɗai, amma ta yi sauran ayyukanta guda 10. To rashin yin wannan metabolic function ɗin nata shi kaɗai ya isa ya kashe mutum cikin ɗan ƙanƙanin lokaci mara tsawo. So bare kuma sauran ayyukan a ce ta daina yin su gaba ɗaya. Saboda haka aikin hanta yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, kuma tana da ayyuka guda 11 ga su nan mun lissafa. Da a ce za ta daina yin su, mutum ba inda za shi, zai rasa rayuwarsa cikin ƙanƙanin lokaci. To wannan fa abin da ya sa muka ɗauki lokaci mai yawa muka lissafo waɗannan ayyuka na hanta, dukkansu kowa ya ji su a ƙarƙashin wannan tambaya da kai mun. Abin da ya sa muka yi wannan bayani muka kawo su duka, saboda mutum ya san mahimmancin hanta ɗin. Domin kai kanka ko da ba medical field ka karanta ba, ko da kai ba likita ba ne, to magana ta gaskiya ka san dai waɗannan ayyukan da muka lissafa guda 11, in har aka ce an daina yin su a jiki, ka tabbatar mutum ba zai iya rayuwa ba. So wannan zai baka damar kenan ka san mahimmancin hanta, kuma idan aka yi bayanin cutuka na hanta, to zai sa ka kula da kyau. In an faɗi rigakafi, abubuwan da za su kare ka daga wannan matsala ta ciwon hanta, za ka baiwa wannan abu mahimmanci, ba za ka yi irin ɗabi'an nan ba ta mutanenmu, wanda idan mutum ya ji lafiya ta ishe shi a jikinsa, gashi garau ba inda yake mai ciwo, tangaran da shi. So in ana bayanin ma abubuwa na kaucewa cutuka, hanyoyin da mutum zai bi ba zai kamu da cuta ba, ko rigakafi ko makamantansu, irin wannan mutum wanda ƙoshin lafiya ta ratsa shi, sai ka ji yana maganganu na izgili, ba zai ɗauka ba, kuma yana ganin kamar ma wasa ake yi. Kuma wal iyazu billahi, Allah ya kiyaye, idan aka ce kuma irin wannan mutane sun kamu kuma da cuta, kuma sai ka ga mutum ya zo ya zama abin tausayi. Muna fata Allah ya kiyaye. Wannan shine mahimmancin ƙoda an hanta da muke tantaunawa. Saboda haka za mu zo kuma yanzu mu shiga magana akan cutuka na hanta da yadda za a yi a kauce musu. Farko dai, kamar yadda muka faɗa a farkon wannan jawabi a wannan tasha ta Lafiya TV, mun bayyana muku cewar cutukan hanta gaskiya ba abu ne masu sauƙi ba. Abin da ake nufi da cewar ba abu ne masu sauƙi ba shine dukkanin cutukan hanta akasarinsu ba a cika gane su da wuri ba. Idan mutum ya kamu da ciwon hanta, misali, na faɗa muku cewar ciwon hanta an yi grouping ɗinsa zuwa group biyu. Akwai group na farko na rukunin cutukan hanta waɗanda su wannan microorganisms kamar irin su virus, su bacteria da sauransu ake kira microorganisms. To su ne suke samar da wannan rukunin cutuka. Musamman abin da ya fi shahara na irin wannan cutuka wanda ƙwayoyin cuta suke samarwa da hanta, akwai hepatitis B virus. Wata virus ce da take samarwa hanta cuta. Wannan virus ita ce aka ba wa wannan suna hepatitis B, kuma virus ce ba bacteria ba ce. To tana da saurin yaɗuwa, kuma in ta kama mutum ba za a gane farar ɗaya ba cewar ya kamu da ita. Sanda za a gane, to ta fara illa. So in aka gano ɗin nan akwai ta kuma ba a ɗauki mataki da wuri ba, aka ƙara daɗewa, kuma dama kaga ta riga ta daɗe a jikinsa bai sani ba, kuma ta fara bayyana illa. Bayan ta fara bayyana illar kuma aka daɗe ba a sake ɗaukar wani mataki ba, so kaga daɗewa ta yawa kenan. Wannan zai ba da dama sai ka ga an kasa shawo kan cutar saboda ta riga ta kassara mutum. Amma alhamdulillahi, idan har ya zama na Farkon kamawa da tewa mutum bai gane ba kuma ta fara bayyana, to daga ta fara bayyana ɗin aka yi maza maza aka ɗauki matakan da suka dace, aka ga likita, akwai irin abubuwa da za mu ɗora mutum a kai da bashi treatment bayan mun yi diagnosing ɗin cutar mun tabbatar ita ce, to insha Allah in dai da wuri ne ana warkewa ƙwarai da gaske. Za mu ɗora mutum akan magunguna da kuma dokoki da shawarwari ta yadda insha Allah zai iya warkewa gaba ɗaya. Wannan kenan ɗaya daga cikin irin cutukan ƙoda wanda suke faruwa ta hanyar ƙwayoyin cuta. So wannan cutuka da suke faruwa ta hanyar ƙwayoyin cuta suna da yawa, amma za mu tsaya akan wannan a matsayin misali. Sai ɗaya rukunin na shi cutukan hanta ɗin wanda suke faruwa su kuma sanadiyar excessive abubuwa a cikin mutum, kamar mai yayi yawa, abin da ake cewa fatty liver ya samu, cirrhosis ne da sauransu dai, wanda su wasu imbalances ne suke faruwa a jikin mutum su kassara hanta, ko wani guba wanda ya fi ƙarfinta ya kassara ta ya lalata ta. Shi ma duka dai ala ayyati hal dai ciwon hanta sunansa, kuma shi ma yana da haɗari ƙwarai da gaske. Kuma shi ma idan har ba a tare shi da wuri ba, aka ɗauki matakin da ya dace, to shi ma za ka ga gaskiya zai iya halaka mutum ko ya kai shi ga jigata, amma mutum bai halaka ba dai ya zama na ana rayuwa cikin wahala da kashe kuɗi mai yawa, saboda yawanci magungunan irin waɗannan manyan cutukan za ka same su suna da tsada, haka ma kula da su da ɗawainiyar kula da su duka yana da wahala. Wannan shine rukunin cutukan hanta na biyu wanda ba ƙwayoyin cuta yake samar da su ba. So wannan cutuka duka za mu tantauna insha Allah, za mu bayyana muku yadda ake kare kai daga gare su, da yadda in kuma tsautsayi ya sa an kamu da su, yaya ake yi a ɗauki matakin da za a warke, ya ake yi a kare kai tun farko ma kar a kamu, in an kamu ya ake a warke, wane dokoki ake ba mutum, idan mutum ya kamu da wannan cutuka ya ya kamata ya mu'amala da sauran jama'a, musamman cutar hanta ta hepatitis B wannan ita wannan virus take samarwa. To in mutum ya kamu da wannan cuta, ya zai yi mu'amala da sauran jama'a ta yanda ba zai yaɗa musu ita ba? Su kuma lokacin da suka tabbatar iya da wannan cuta, ya za su yi mu'amala da shi a mutunce kuma ba tare da sun ɗauki cutar ba? Saboda har kullum mu a dokokin asibiti, a dokokin likitanci, ba ma goyon bayan hantaran mara lafiya ko nuna masa wata kyama ta gadaga. Wannan baya daga cikin karatun likitanci. Abinda har kullum mu muke sani a cikin ilimin da muka karanta shine mutunta mara lafiya da tarairayarsa da kuma karrama shi da kaucewa hantararsa da rashin yi masa faɗa. So lokacin da aka san mutum yana ɗauke da wannan ƙwayar cuta ta hepatitis B virus, akwai hanyoyi da aka tsara a ilimin likita yanda za a yi mu'amala da shi ba tare da an ɗauka ba, shi kuma ba tare da an wulaƙanta shi ba. Wannan kenan. Sannan za mu bayyana muku insha Allah duka a yanzu hanyoyin da mutum zai bi kare kansa daga rukunin cutukan can na hanta wanda su ba na microorganisms ba ne, ba na virus ba ne, su ɓangaren cin abinci ne, rashin saitin abinci, rashin bin dokoki da dai abubuwa na keta dokokin ilimin lafiya suna kaiwa ga kamuwa da wannan ciwon hanta, group ɗin cutukan hanta wanda suke na ba na microorganisms ba. Su ma haƙiƙa suna da matsala ƙwarai da gaske, duk da cewa su ba kasafai ake yaɗa su ba, domin duk cutar da take ta hanta wacce ba ta microorganism ba ce, so ita ba a ɗaukar ta ko da mutum yana da ita. Amma duk da haka dai shi rigakafi aka ce ya fi magani. Saboda haka su ma za mu yi cikakken bayanin su, su wannan rukuni na cutuka na hanta wanda ba na microorganisms ba. Wannan kenan. Sannan yana da mahimmanci ƙwarai da gaske kafin mu shiga cikin bayanin cutukan nan rukuni biyu na hanta, mu daɗa yin tambihi, mu daɗa tunatarwa akan mahimmancin ita hanta ɗin nan.
Hanta dai na farko duk mutum ƙwaya ɗaya ce yake da ita, ba wani mutum da yake da hanta biyu, ba kamar ƙoda ba. Saboda haka lokacin da hantar mutum ya zamana ta kassare, ma'ana ta lallace, ba za ta gyaru ba. To shin ya za a yi a yi masa dashen wata hantar? Na farko ma dai a ina za a samo hantar tukunna? Idan kuma an samo ta, ya za a yi a yi dashenta? Duka wayannan abubuwan ba su da sauƙi. Kusan samo ta ɗin ma ya fi dashen wahala, saboda shi dashe wannan ko da shi ma dai akwai magana a kansa, shin ana ma yin dashen hanta ko ba a yi? In kuma ana yi, ya ake a yi shi? A ina ne ake iya yi? To duka wannan kafin mu zo kan wannan, idan ka duba samo hantar za a ce a dasa wa mutum, kai ka san abu ne ba mai sauƙi ba. So kaga kenan ina da ɗayin amfani da wannan dama in tuna mana mahimmancin hanta, ta yadda wannan dokoki da za mu zayyano na kare lafiyar hanta mutum kar yi wasa da su, domin in hanta ta kamu akwai matsala. Matsalar nan kuma ba ƙarama ba ce, kuma in ta lallace ba a sanya za a yi ba. In ma ka ce a yi dashen hanta, to a ina za a samu hantar? Kai ka san dole ta yi wahala, saboda duk mutum ɗaya na faɗa muku ƙwaya ɗaya ce yake da ita. Wannan kenan. Kasancewar na ga kana ɗago min hannu da azummar lokacin da muka shata domin yin wannan shiri na hanta a cikin wannan tasha ta Lafiya TV lokaci ya cika, wannan zai sa mu dakata a nan. Amma a cikin shirinmu na gaba insha Allahu za mu bayyana muku ciwukan hanta, cututtukan hanta. Wannan rukuni biyun kowanne za mu ɗauke shi mu yi muku bayaninsa filla-filla, cutukan da suke ƙarƙashin wannan rukunin, ƙwayoyin cuta kala nawa ne suke sa ciwon hanta, kuma in sun sa ciwon hantan ya yake kasancewa, ya ake yin maganinsa, ya ake rigakafinsa, in an kamu da shi ya ake ba za a yaɗa shi ba. Haka su kuma wancan rukuni wanda cutukan hanta ne ba na ƙwayoyin cuta ba, su kuma meye da meye za ka ci ya maka maganin su ta fuskar abinci, me za ka kaucewa, kada ka ci kaza, kada ka ci kaza, wanda in an ci kaza ɗin nan an ci da yawa an san yana kashe hanta yau da kullum bayan tsawon lokaci, to da meye da meye waɗannan abubuwan, kuma in aka ci su bisa kuskure ya za a yi maganin abin. Duka wannan za mu bayyana muku a cikin shirinmu na gaba a wannan tasha ta Lafiya TV. Wannan tasha ta Lafiya TV tana kawo muku shirye-shirye mahimmai akan lafiyar jiki da mahimmancin kula da lafiya da yadda ake yin kiwon lafiya, ta yanda aka ce wai rigakafi ya fi magani, ta yanda cikin sauƙi za ka san dokokin da za ka bi ka kare kanka daga cutuka masu haɗari, ta yanda za ka zo insha Allah dukkanin haɗarin da ake shiga da wahalhalu da matsalolin da ake shiga an kamu da irin wannan cutuka, kai Allah ya kiyaye ka ba za ka shiga wannan matsala ba, domin tun farko Allah ya kare ka, ka bi dokoki na rigakafi na kaucewa matsala wanda aka ce ya fi magani. Saboda haka kada ku manta ku yi subscribe na wannan channel mai suna Lafiya TV a YouTube, ku yi subscribe ɗinsa kuma ku yi like na bidiyoyi, domin in kuka yi like wannan zai ba da damar YouTube su ci gaba da yaɗa wannan bidiyoyi masu amfani suna kaiwa ga ɗaukacin al'umma na duniya domin su ma su fa'idantu kamar yadda kuma kuka fa'idantu. Saboda ku yi like, ku yi sharing ɗin bidiyoyinmu a cikin different social media, Facebook ne, WhatsApp ne, Instagram ne, Telegram ne, Ita ne, Bale ne, da dukkanin sauran social media da ake da su. In kuna sharing hakan zai taimaki al'ummanmu su samu ƙoshin lafiya, su kare kansu daga wannan haɗari babba na ciwon hanta. Kuma na da tuna mana da subscribe, kada ku manta ku yi subscribe ɗin channel ɗinmu mai suna Lafiya TV. A nan za mu dakata da wannan muhimmin shiri akan hanta. Muna da tuna muku ku biyo mu a Lafiya TV domin jin ciwukan hanta da yadda ake kauce mu, saboda shi wannan shirin gaba ɗayansa kusan bayani ne akan ita kanta hanta, kama daga halittarta da samar da ita da yadda Allah ya mata zibi da kuma Irin amfaninnikan take yi a jikin mutum guda 11 mahimmai su muka lissafa, amma bayanin cutukan da yadda ake kamuwa da su da yadda ake kauce musu, in an kamu da su ya ake su kuma za su zo ne a cikin bidiyon mu na gaba mai suna yadda ake kare kai daga ciwon hanta. Don haka sai ku biyo mu a wannan bidiyo da zai zo muku nan kusa a cikin tashar Lafiya TV. Wassalamu alaikum.